Baba Suda, Sarkin Labari.
An daɗe ana sace mutane a garin Dawakin Kudu, an kuma rasa kowane ne. Sai gashi an yi zargin ashe wani mai sayar da kayan miya ne, har ma an samu gawarwakin wasu a gidansa.
Kusan shekara 4 ko 5 akwai abokinsa da aka taɓa cewa an neme shi an rasa.
To su da dai kallon kantakile suke masa, na karkara ya zo birni, ashe su ne kantakile ɗin, ana zaton wuta a makera sai ga ta can a masaka.
Mu muke kallon sa gara, shi mu ya mayar gara. Keke ne da shi wallahi, kuma suturarsa ba za ka taɓa ganin shi da sutura mai kyau. Yau waɗannan abubuwan suka fito duk ba a san menene yake ci a ƙasa ba. Ka san ai sai an yi yunwa halin mutum yake fitowa.
Kotu ta tabbatar da dokar rushe masarautu biyar da Majalisar Dokoki ta yi a nan Kano.
Yau ta faru ta ƙare, Allah cikin ikonsa kotu ta yi hukunci, ta kuma tabbatar da cewar majalisa ko ta ƙasa ko ta jiha tana da damar da za ta yi doka to wacce za ta tabbatar da zaman lafiya ko ci gaba, ko kuma ta soke doka wacce ba za ta kawo zaman lafiya ko ci gaba ba.
Wata mai buƙata ta musamman na sana'ar suyar awara, ga kekenta a gefe ga kaskon suya.
Keke na nake yawowa daga gida, in na zo nan sai in ajiye shi in zauna in yi suya ta, in zan tafi gida sai a kawo min in hau.
Muna kuma tafe da abubuwan da suka fi ɗaukar hankali a shafukan sada zumunta. Ku dai ku dakace mu. Mai sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci, sannunmu da sake kasancewa da ku ta wani sabon shirin na Baba Suda, shirin da ke ilmantarwa, nishadantarwa, har ma da zurfafa bincike kan batutuwan da suka shafi al'umma. Sunana Maryam Ahmad Alim Manzo, kuma kafin mu nutsa a cikin shirin za mu ɗauki karatun labarai a taƙaice.
Gwamnatin jihar Kano ta sha alwashin kammala aikin gyara dukkanin makarantun fasaha da na horar da sana'o'in dogaro da kai da aka samar a shekara ta 2011 a ƙananan hukumomi 44 da ke faɗin jihar nan. Gwamnan jihar Injiniya Abba Kabir Yusuf ne bayyana hakan a yau yayin bikin ranar baje kolin fasahar matasa ta duniya da cibiyar koyar da sana'o'i ta Aliko Dangote da ke karamar hukumar Dawakin Kudu haɗin gwiwa da hukumar kula da ilimin ƙananan yara ta duniya UNESCO. Gwamna ya ce riƙe sana'o'in hannu wani jigo ne da zai bunƙasa ayyukan masana da samarwa da matasa ayyukan yi. A nasa jawabin, ƙaramin ministan ma'aikatan cigabar matasa, Mr. Ayodele Olawode, ya yaba da harkokin cibiyar, inda ya ce ma'aikatarsa ta fito da shirin ilmantar da matasa akalla miliyan 7 sana'o'in dogaro da kai. Da yake jawabin, shugaban hukumar UNESCO ta ƙasar nan, Abdulrahman Diola, cewa yayi za su yi haɗin gwiwa da gwamnatin jihar Kano da cibiyar koyar da sana'o'i ta Aliko Dangote domin koyar da dubban matasa sana'o'in dogaro da kai. Babban sakataren hukumar ilimin kimiyya da fasaha ta jihar Kano, Dr. Dahiru Sale Muhammad, ya ce gwamnatin jihar a shirye take wajen sake gina makarantun fasaha da gwamnatin baya ta kasa ginawa. Babban sakataren makarantun kimiyya, Farfesa Ɗahiri, ne ya bayyana haka yayin zagayen gani da ido kan gudanar da zana jarrabawar shiga makarantun sakandaren kimiyya da fasaha a faɗin jihar nan. Ya kuma tabbatar da cewa gwamnatin Kano ƙarƙashin jagorancin Alhaji Abba Kabir Yusuf ta ƙudiri aniyar sake buɗe makarantun kimiyya da fasahar da gwamnatin baya ta rufe domin inganta ilimi na kimiyya da fasaha a faɗin jihar. Ya kuma ƙara da cewa ya zuwa yanzu gwamnati ta samar da ƙarin cibiyoyin ɗaukar jarabawa a sassa daban-daban da ke jihar nan, tare da samar da makarantun kimiyya a ƙaramar hukumar Tudun Wada. A nan kuma mai martaba sarkin Kano Khalifa Muhammad Sunusi na biyu ya jinjina wa shugaban hukumar kashe gobara ta ƙasa reshen jihar nan bisa ziyarar jajantawa da ya kai masa sakamakon ibtila'in gobara da ta tashi a fadar sarkin. Sarkin ya bayyana haka ne lokacin da shugaban hukumar kashe gobara na jihar Kano, Injiniya Kazim Shalodoye Oyefalo, tare tawagarsa suka kawo masa ziyara a fadarsa. A nasa jawabin, shugaban hukumar kashe gobarar na jihar Kano ya ce sun je fadar ne domin jajanta mai martaba sarki bisa ibtila'in gobara da ta faru a ɗaya daga cikin fadar sarkin, tare da addu'ar Allah ya kiyaye faruwar hakan a nan gaba. Ƙarshen labaran kenan tare da ni Adamu Abubakar Indallahi.
Sannan ka da ƙoƙari mai labarai, sai kuma saƙon jigon rahotanninmu na ranar Juma'a wanda ya kalli batun saɓatta juyattan auren wani mai sana'ar cirani da alhajin birni a kasuwar Kwari tare da jakada Abdulkadir Muhammad Sani Tukuntawa.
Sakonmu na farko zai fara ne saƙon Rumaisa Hassan, wadda ta ce, Allah sarki, amma gaskiya na tausaya mai, Allah ya sa hakan shine mafi alkhairi, Allah ya musanya masa da wasu tafita. Abdullahi A. Ado Dal ya ce, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, gaskiya waɗannan surukai ba su kyauta ba. Ango kuma Allah ya saya maka da wadda tafi ta alkhairi, kuma insha Allah Baratu Saliha is coming. Dimple Queen 2 ta ce ya kamata dai wannan bawan Allah ya tafi kotu domin a bi masa haƙƙinsa, Allah shi kyauta. Kamilu na gidan Shehu dan guguwa ya ce tab, Allah ya kyauta, ko da dai Hausawa sun ce matar mutum kawarinsa. Shaibu Tijjani Dausayi ya ce inda ranka ka sha kallo, wallahi dama ba matarsa bace, wannan shine kaddarar sa, Allah ya kyauta, amin. Abubakar Kabiru Lambu ya ce Allah sarki, amma gaskiya ta ci amana. Rusulanu Shehu Kibiya ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, wannan rayuwa na zaki da mu ne, tabbas babu wani abun mamaki cikin wannan lamari saboda yanzu mutane cike suke da son zuciya. Adam Rabiu Adam ya ce ai dama ba rabansa bace. Zubairu Kamis Kabo ya ce assalamu alaikum. Ai baba su da wannan ba abin mamaki ba ne a yanzu saboda su kuɗi babu abin da ba za su iya yi ba a gun wasu mutanen. To mu dakata da karanto saƙonin naku da saƙon Sammani Alhaji Musa wanda ya ce baba su da wannan matashi da budurwa da wanda suka karkatar da wannan al'amari ba su yi daidai ba, kuma shi kuɗi da arziki duk kaddara Allah ne, Allah ya sa mu fi ƙarfin zuciyarmu.
Jigon rahotanninmu a yau batu ne kan yadda al'ummar garin Dawakin Kudu suka tashi da ganin ibtila'in samun wani mai siyar da kayan miya a yankin da ake zargi da satar musu mutane har yana kashe su yana kuma binne su a cikin gidansa, inda a yau dubinsa ta cika jami'an tsaro suka yi arangama da shi. Duk da fari dai al'ummar yankin sun bayyana mana cewa asalin shi wannan mai kayan miyar almajiri ne tsawon shekara 30, kuma tun sama da shekara guda dama ake musu ɗauki ɗaiɗai a garin. Dubin mai siyar da kayan miyan ta cika ne lokacin da aka fara jin wani wari a gidan abokinsa, wanda hakan ya ankarar da 'yan garin cewa to babu shakka biri ya yi kama da mutum, domin kuwa tabbas tunda aka samu hakan a gidan ƙaura to a gidan Goje ma a iya cewa hakan take. Hakan ya sa suka garzaya gidan mai kayan miyan nan da suke masa kallon biri, shi kuma yake musu kallon ayaba. A nan ne suka tarar da gawawwaki kusan guda bakwai a cikin rami. Kan batun dai jakada Ma'azu Musa Ibrahim ya yi taɓin alli da wasu daga cikin al'ummar garin.
Mun shiga gidan da farko duka mun buɗe ko ina na ba mu ga komai ba, sai wani rami da muka gani ake tunanin cewa da wani abu a gurin. Bayan mun fito daga gidan mutane suka ga wannan gurin da su yarda da shi ba inda muka kwakula da shine, sai kuma daga baya mun fito da mai unguwa da su dagaci da CPO da waye, mun fito gaba ɗaya da dutu mun tafi wani gurin, sai ma yara suka ce a'a sai sun haƙe gurin. Bayan sun haƙe gurin sai aka samu wani slab, sai aka ɗage slab. Ana ɗage slab ɗin sai aka samu ga gawa nan ga wani abu da mutum nan a ciki wanda yake ya fara riƙewa, an sa shi an tsundumi shi da leda, to shi ne yake ba da wari hakin gurin da kudaje suke tafi. Wannan shi ne dai na farko, domin shi amincin da rami ne mai kama da rijiya, sai an ɗage wannan za a iya gane cewa abin da yake ƙasa. Amma dai sahihin abu shine akwai mutum ɗaya wanda yake shine na saman, shine sai an ɗauke shi za a iya gane cewa ko kuwa babu shi wannan fitinan nan ya aikata wannan abin.
To shago na kusa da shi yana sana'a a daidaita sahu, da wannan Abu Aziz ya magana na ƙarshe cewa yana son zan canza a daidaita sahu, shi kuma Abu Aziz ya ce zai haɗa shi da wanda ba su canza mai a daidaita sahu. Shi ma ya tafi kusan kwana 40 yanzu, neman sa bai dawo ba, na fes ɗinsa bai dawo ba.
Shi ma jakada Tijjani Adamu a zantawarsa da Umar Tukur Also mazaunin garin shi ma ya yi nasa jawabin.
Tun yaranta an saba da shi, ya shiga cikin mutane, ƙarshe ma shi a gidan da ike uban gidansa ne shi ya goya shi. Sai kasance bagatatan shi wannan bawan Allah sai aka neme shi aka rasa. Ba a yi tunanin wani abu ba, ana dai ta ƙoƙari a zuwan kidnappers ne suka kama shi, ce a tura kaza iyo waya, a tura kaza iyo waya, a tura kaza. To shi wannan mai kayan miyan ainihi kuɗin farko shi ya karɓa ya je kai ce ana bin sa bashi ana waye gaba ɗaya dai da batin din mutane. Ƙarshe dai mu dai muka ji an ce an zo yan sanda sun kama shi. Da daddare yara suka ji wari a cikin gidan, akwai shaguna a gidan amma ba a shiga cikin gida. Sai suka shiga gidan suka rasa inda yake wari, sai suka ɗakin da aka rufe ne ba a buɗe shi ke wari. Sai suka buge ɗan kwada kawai sai suka gawar shi wannan mai gidan wanda shekararsa guda kenan da wata ɗaya da wata. Cikin mata lesuka a tamfa duk a gurin gasu nan ba a da gaza shekara haka 30, 28.
To ya daɗe a nan yankin ko Kwa zuwa?
Tun yana ɗan ƙanƙaninsa, bayan an ce maka ɗan kolo kaga ƙarami kenan, ɗayan kenan wanda shi ma aka nema aka rasa. To tun suna tare shi yake jan su, shi masa aiki, shi masa komai.
Amma lokacin da yake gudanar da wannan hadadar kamiyar, ba taɓa lura cewa wani yanayin mu'amalarsa da mutane ya sauya ba, ko kwa yadda yake sai da kamar iyali shi dogara?
Ka zo kana mu'amala da shi ka san a firgice yake, amma kai da ba jami'in tsaro bane ba, ba kuma wani masanin wasu abubuwa ba, ba naka ba kuma shi da wata sana'a ba, kuma yanayin yadda yake mu'amalar kashe kuɗi da yanayin yadda yake sa kati a waya, to duka hakan ba ta faru ba sai yanzu da ana zargin nasa, shine kowa yake tuna irin yanayin yadda yake yin mu'amalarsa. An sare ƙofa ɗaya ɗayar ba sare ta wata kisar ruwan mata. Wannan sabon gida ne a yanzu ake gina shi, an yi ittifaƙin a kusa da gurin yana da fulotai sun kai kamar biyar haka.
Gidan babba ne ko ƙarami nasa?
Madaidaici ne.
Kuna ganin shi da abin hawa, motoci haka, ko kuma kawai?
Ha, mu muke kallon sa gara, shi mu ya mayar gara.
To fa.
Keke ne da shi wallahi, kuma suturarsa ba za ka taɓa ganin shi da sutura mai kyau ba, a san me yake da shi a ƙasa ba. Ka san ai sai an yi yin wahalin mutum yake fitowa.
To akan batun da ya yi mun tuntuɓi mai magana da yawun rundunar 'yan sandar jihar Kano, SP Abdullahi Haruna Kiyawa. Amma dai bai kai ga magantuwa ba, watakila ko ayyukan tattaro bayanai da ƙarin bincike ne suka yi yawa, sai ko a nan gaba. Wannan labarin shine a matsayin jigon rahotanninmu a yau, wanda za ku iya turo mana da ra'ayoyinku a kansa ta nambar waya 08091144995, muna jira. Amma da yake mun ɗora batun a shafinmu na Facebook, Jakada Ahmad Garzali Yakubu, idan ka shirya muna tare.
Sa'ad na Manzo ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Ba wasu da ana fakewa da karamar sana'a, ashe akwai lauje cikin naɗi. Allah ya sa mafi ƙarfin zuciyarmu. Fidusi Ibrahim Na'ibawa ta ce gaskiya mai kayan miya ka ci amanar al'ummar gari, sun yarda da kai amma ka buge da ya musu ɗauki ɗaiɗai kana hallaka su, da fatan za a kunta shi daidai da laifinsa. Amina Rabiu Gwangwazo ta ce to wannan kuma wace sabuwar masifa ce, misali da kayan miya da gawarwaki? Allah kai mana maganin duk wani wanda bai da gaskiya a cikinmu. Nasir Bala Umar ya ce to Ubangiji Allah kawo mana sauƙi na waɗannan masifu da suke faruwa a cikin al'umma. Musa Tsaure ya ce Allah ya ƙara tona asirin masu irin wannan ɗanyen aiki, mu kuma ya kare mu daga shiga irin wannan mummunan aiki. Daga nan sai fashe da kuka. Wannan rayuwa akwai ban tsoro a cikinta, Allah ya samu wanye lafiya, in ji Sunusi Sani Dala. Abba Yallan ya yake cewa shi wannan makashi Allah ya sa mahukunta su ɗauki mataki a kansa, yayin da maman Affan ta fashe da kuka da jin sunan gawa, hakan kuma ta furta, yayin da Rabiu Aliyu Idris ya ce subhanallah, Allah ka tsare mana imaninmu. Khadija Tijjani Adam ta ce Allah ya bayyana masu hali irin wannan nasa sannan ya shiga tsakanin nagari da mugu. Real Alhaji ya ce wannan musifa da mai taikama kuma a cikin gari na Dawakin Kudu. Allah ya kiyaye ya ƙara tsarkake zukatan mu, amin. Zahraddin Khalid Adam ajiyar zuciya yayi, ya ce Allah ya kyauta, daga nan sai ya daɓe haɓa. Ya ce hakika wannan al'amari ne mai ɗaga hankali. Muna fatan Allah Ubangiji ya kiyaye mu daga aikin da na sani. Allah kuma ya sa mu ƙarfin zuciyarmu. Zahraddin Khalid Adam, unguwar Kwari, karamar hukumar Kumbotso. Mu karkare da ra'ayin Mujtafa Umar Muhammad da ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ta yaya wannan danyen aiki yake faruwa har aka samu gawarwaki ba ma gawa ba? To Allah ya mana tsari daga shaidanan mutane. Wasu kenan daga cikin sakonninku masu ratsa zuciya da kuka bayyana mana a wannan rana game da wannan maudu'i. Gare ki al'umman su.
To mu dai a nan sai mu ce Allah ya shiga tsakanin nagari da mugu, da haka kuma za mu ɗan tsahirta, idan mun dawo shirin zai ɗora. Barkanmu da dawowa. Daga can babbar kotun jiha mai lamba 7 ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Amina Adamu ta ayyana cewar dokar masarautu ta 2024 wadda Majalisar Dokokin Kano ta yi ta a matsayin daidai. Kotun ta bayyana cewar aikin Majalisar Dokoki ne ta yi doka ko ta rushe doka ko kuma ta yi wa doka gyaran fuska. Mai shari'a Adamu ta bayyana cewar sarakunan Kano waɗanda gwamnatin ta cire kada su ƙara kiran kansu a matsayin sarakuna kuma su dawo da duk wata kadara mallakin gwamnati wadda take hannunsu. Sannan an ayyana cewar jibge jami'an tsaro a gidan sarki na Nasarawa ya saba wa doka. Tun da fari gwamnatin Kano ce ta shigar da ƙara ta roƙi Kotun da ta tabbatar da dokar majalisa ta 2024. Majalisar Dokokin Kanan dai ta yi wa dokar masarautun gyaran fuska, wadda hakan ya dawo da masarauta ɗaya a jihar Kano, ta kuma yi sanadin rawanin sarakunan Kano biyar. To, mu dai a nan sai mu ce Allah ya kyauta. To yanzu kuma sai rahoton ranar matasa masu abin yi, domin ta tasa ake yi ba ta 'yan zaman kashe wando ba. Jakadiya Aisha Ibrahim Abdul, idan kin shirya, muna tare da ke.
Majalisar Ɗinkin Duniya ce dai ta ware duk ranar 15 ga watan Yuli don bikin ranar matasa masu ƙananan sana'o'i. Sai dai a ɓangaren masana tattalin arziki, Dr. Murtala Muhammad Ahmad da ke Jami'ar Sa'adatu Rimi a nan Kano ya ce sai an ƙara bawa matasan ƙwarin gwiwa sannan za a samu ci gaba a ɓangaren sana'o'in nasu.
Sana'a fa ita ce ƙashin gadon bayan kowane tattalin arziki, shine kuma ƙashin gadon bayan kowace ƙasa. Matashi kuma shine yake riƙe da sana'a kowace iri ce, domin in ka kalli jama'a kamar yadda a tattalin arziki muka raba su, mu raba su zuwa gida uku. Farko akwai ƙananan yara wanda yawancin su karatu suke, wasu ma ba su fara sana'a ba. Sannan na biyu akwai matasan, su ne waɗanda su suke zuwa su jajirce su yi aiki kowane iri ne. Tunda yau rana ce ta matasa, shine matashi ka tsaya ka nemi sana'a. Sana'a karkare na ta kowace iri ce, domin ta fi zaman banza. Dan san kansilin akan yaya za a ɗora su akan gwadabe wanda zai sa su su ci gaba, domin su har ma su mora kansu wani abu, sannan su zo su mora wa jama'a. Ina ba da misali, kullum ka je Ƙofar Wambai ka ga yadda matasa malam suke takalma, yadda ka san an shigo da daga Italy. Da a ce za a bunƙasa wannan malam, ai da ba ruwanmu da shigo takalma daga waje.
Ko matasan ma sun san da ranar da majalisar ta ware kuma suna gudanar da sana'ar?
Eh, na sani tabbas. Gaskiya dole sai mun zo mun sa addu'a a ciki, domin ita ce abin da za ta magance mana komai gaskiya.
A cikin wannan sana'a na samu alkhairi da dama da ita. Da ita na gina gida, na yi aure a cikinta, ina da 'ya'ya guda shida da wannan karamar sana'a nake ciyar da ita. Duk matashin da aka ce yana sana'a, gaskiya zai samu ci gaba in dai ya haƙuri ya kama yin sana'a.
Lokacin ina ganin ai ban fi shekara 9 ba, amma har kayan yanzu dai muna sana'a daidai bakin gwargwado.
A ɓangaren mu na matasa akwai gudunmawa da matasa ya kamata su bayar da yawa gaskiya, saboda duk wanda suke manya-manyan mukamai a zamanin baya duk matasa ne. Za ki samu minista jiga matashi ne, kamar su Tafawa Balewa, su Maitama Sule, ga duk suna yara suka yi mukamai mukamai. Ta yadda idan matasa suke karatu suke ilimi, to yawanci abin nan zai ragu, daba da shaye-shaye da sata da ake.
A ɓangaren iyaye mun zanta da wani mahaifi wanda ya bayyana mana muhimmancin jan matasa a jiki.
Mun yi sake mu iyaye. Na farko da ba a damu a ja matashi a jiki ba wajen a nuna masa sana'a, har izo ya kasance yanzu matasa ga su sun zama wani iri. Kowa ya san yadda matasa suke a yanzu. Fi sabilillahi sun shiga wani irin hali na shaye-shaye da abubuwan da ba su dace ba.
Koya 'yan gwagwarmaya suka kalli wannan rana ta matasa? Ga Comrade Umar Hamisu Kofar Na'isa, shugaban ƙungiyar da ke rajin kare dimokuraɗiyya.
Wannan rana ƙalubale ce ga matasan Najeriya da kuma matasan ƙasashe masu ci gaba, wanda tsarin ci gaban duniya na Sustainable Development Agenda, ci gaban muradun karni na shekarar 2030, ya shimfiɗi ne akan yadda za a samar da ilimi, ƙirƙira da fasaha da tunani da ɗora matasa akan ci gaba irin mai ɗorewa. Amma an bar matasan ƙasashen Afirka a baya, musamman ta ɓangaren ilimi da sana'o'i, wanda kuma shine abin da ya sa ci gaban waɗannan ƙasashe yake tafiya wahainiya. Kusan aka ɗauki aka gwada matasan da suke a sauran sassa na duniya saboda ci gaba irin na ilimi da ci gaba na fasaha.
Taken ranar na bana shine ana so a yi amfani da matasa wajen samar da zaman lafiya da ci gaba. Aisha Ibrahim Abdul, Baba Suda.
To sannu da ƙoƙari Indo, kuma a yayin da ake batun matasa da sana'ar, sai kuma gashi ita ma wata mai buƙata ta musamman na sana'ar suyar awara, ga kekenta ga kaskon tuya. Jakada Hassan Mamuda ya tattauna da ita.
Zan dai kai shekara 3 da fara.
To ya kike yi wajen fitowa ita wannan suya awara, kasancewa gashi kina da lalura ta kafa?
Eh to, keke na nake hawa daga gida, in na zo nan sai in ajiye shi in zauna in yi suya ta, in zan tafi gida sai a kawo min in hau sai in tafi. Sai dai idan ƙanne na sun zo sai su dan tattaya ni wasu abu. Na samu nasarori da yawa saboda har na sai keke da kaina.
Wani irin keke?
Keken maka na guragu na hawa, kuma in ya lalace ma ina iya gyara da kaina. In na tara kuɗi ko a cikin riba ta ina iya ɗauka damar riba in ɗan ajiye. To in ya lalace sai in ɗauka a riba ta in kai a gyara mun komai da. To dai na samu abubuwa da yawa tunda dai har zan iya taimaka dai wani na ƙasa da ni haka da kuɗin jarin na, kuma dai masha Allah yana mun albarka saboda ina samu sosai. Komai ina yi da shi, ko harkar sallah, biki, komai ina yin abu.
Tattaunawar jakada.
Da Hassan Mamuda Ya'u kenan da mai buƙata ta musamman mai sana'ar kuma awara. To Hassan dai kar kai nisa. Dan a nan kuma masana ne akan aikin jarida suka ce akwai buƙatar ma'aikatan jarida su ƙara himma wajen sanin dokoki da kuma kiyaye ƙa'idojin aiki, ciki har da kiyaye tanade-tanaden da addinin Musulunci ya yi a aikin na jarida domin gujewa fuskantar matsala. Ga dai jakadan Suda Hassan Mamuda Ya'u da ci gaban labarin ta cikin wannan rahoton da ya haɗa mana.
Masana ilimin aikin jaridar irin su Malam Ibrahim Siraj na sashin koyon aikin jarida da ke Jami'ar Bayero a nan Kano ne ya bayyana hakan bayan kammala baiwa ma'aikatan jarida har ma da ɗalibai masu sanin makamar aiki bita akan ƙa'idojin fitar da labari da kuma nusantar da su laduba da dokoki tare da tanaje-tanajen da addinin Musulunci ya yi akan aikin jarida, wanda cibiyar Musulunci mai zurfafa bincike akan fannonin ilimi ta International Institute of Islamic Studies ta ƙasa haɗin gwiwa da ƙungiyar 'yan jarida da ke nan Kano NUJ suka shirya, inda aka gudanar a ƙarshen makon nan. Malam Ibrahim Suraj ya kuma ce ana abubuwa da dama daidai a aikin na jarida, amma dai akwai buƙatar ma'aikatan jaridar su ƙara ƙaimi wajen gyara kurakuran da ake samu a wasu lokutan a aikin.
Wajibin mutum ya zama mai adalci, ya zama objective, sannan ya zama independent. Shi da abin da zai a aikin jarida ya zama yana yi ne professionally, saboda haka ya kamata ya aikin jarida, ba haka wasu suke so yi waɗanda ko su ne shugabanni ko su ne 'yan siyasa ko wasu dai daga waje. Ana kokarta, ana yin abubuwa da yawa daidai, to amma kuma akwai kusakurai nan da can, ko kana da kyau ka kara da wanka.
Malam Mustapha Ibrahim Cinade shine daraktan ɗabi a cibiyar, wanda kuma ya wakilci babban jami'in gudanarwar cibiyar ta Musulunci mai zurfafa bincike akan fannonin ilimi, Dr. Sa'idu Ahmad Dukawa, ya ce duba da yadda aikin jaridar yake da mahimmanci a tsakanin al'umma ne yasa cibiyar ta yi haɗin gwiwa da ƙungiyar 'yan jaridar domin nusartar da ma'aikatan jarida tanaje-tanajen addinin Musulunci akan aikin nasu.
Wannan taro, dalilin da ya saka shirya shi shine muhimmancin aikin jarida ga tasirin da yake da shi akan al'umma. Su kuma masu aikin jarida, babban abin da ya kamata ya musu jagora shine su tabbatar da gaskiya da kuma adalci a aikin da suke yi, shine zai yi amfani ga al'umma. Don haka ashe wato Musulunci yana da tarbiyya da kuma ladabi da ya ajiye game da waɗanda za su yi wannan sana'a ta aikin jarida, yadda zai amfani al'umma idan aka kiyaye wannan ka'idodin.
Da yake nasa jawabin, shugaban ƙungiyar 'yan jarida da ke nan Kano NUJ, Comrade Abbas Ibrahim, ya ce akwai buƙatar a ga sauyi a aikin ma'aikatan jaridar, musamman ma waɗanda suka rabauta da bitar, tare da kaucewa nuna ɓangaranci a aikin.
Kamar yadda kuka sani, kafafen yada labarai kundin tsarin mulkin Najeriya ne ya ba su wannan dama su kasance masu sanya idanu akan al'umma, kamar yadda sashi 22 ya nuna. Saboda haka ya kamata mutanen da za su kasance wakilai na al'umma to su san ƙa'idojin aikin da suke yi domin su isar da saƙonni yadda ya kamata ba tare da wasu tasgaro ba.
Mun kuma zanta da wasu daga cikin ma'aikatan jaridar waɗanda suka halarci taron bitar, inda suka ce a shirye suke wajen amfani da abubuwan da suka ƙaru da su a yayin bitar.
Sunana Aisha Lawal daga S Radio. To gaskiya na ƙaru da abubuwa da yawa, har dai ta ɓangaren ɗaukar rahoto haka da yaɗa labarai. Kan mutum ya je yaɗa labari na ƙarya ko kuma ya bi wani gefe.
Sunana Awal Hassan Fage daga Freedom Radio. Insha Allah ni a matsayina na editor, insha Allah duk labari in dai har ni ne zan tace shi, zan tabbatar cewa ba a samu abin da ya saba da irin waɗannan abubuwan ba.
Wakilai daban-daban ne dai daga kafafen yada labarai, kama daga na rediyo da kuma na jaridun da ake bugawa a takardu, wato newspaper, da kuma jaridun da ake wallafa su a shafukan sada zumunta, har ma da wasu daga cikin jami'ai da suka samu damar halarta daga ma'aikatar yada labarai ta jihar Kano, inda kuma bayan kammalawa aka baiwa dukkanin mahalartar shaida, wato certificate. Hassan Mamuda Ya'u, Baba Suda.
Sai kuma jakadiya Husna Suleiman Ɗanladi da rahoto kan abubuwan da suka fi ɗaukar hankali a shafukan sada zumunta.
Daga cikin labarukan da suke yamutsa zuwa shafukan sada zumunta a wannan makon akwai labarin da tsohon shugaban Amurka Donald Trump ya isa New Jersey bayan sallamarsa daga asibiti, inda aka duba shi sakamakon harbin bindiga da aka yi masa. Wani ɗan bindiga ne dai ya buɗe wuta a gurin da Donald Trump yake yaƙin neman zaɓensa lokacin da yake jawabi ga dubban magoya bayansa. Maharin dai Thomas mai shekaru 20 ya samu nasarar harbin Trump ɗin ne a gefen kunnensa.
Inda aka fita da shi yana takawa da ƙyar, jini na zuba a kunnensa da kuma fuskarsa. Wannan labarin dai ya matuƙar ya mutsa zuwa shafukan sada zumuntan, inda al'umma da dama suke bayyana ra'ayinsu akai suna cewa gaskiya wannan abun kunya ne, ƙasa kamar Amerika a ce ana irin wannan. Su kuwa wasu cewa suke Allah ya bashi lafiya, yayin da kuma wasu ke cewa subhanallahi, to wai ko shi ma ya ce zai cire musu subsidy ne, to Allah dai ya kyauta. Labarin mai biye masa baya ko shine labarin da a daren jiya ƙasar Spaniya ta doke ƙasar Ingila a wasan ƙarshe na gasar cin kofin nahiyar Turai, wanda kuma hakan ya bata damar lashe gasar karo na huɗu. Yayin da kuma 'yan wasanni guda biyu daga Spain ɗin, wato ɗan wasa Rodri da kuma Lamine Yamal, suka karɓi kyautar gwarzayen 'yan wasanni, inda shi Yamal ya karɓi kyautar ƙaramin ɗan wasa wanda ya fi nuna hazaƙa a gasar. Sai kuma gasar Copa America, Argentina ta doke ƙasar Colombia da ci ɗaya mai ban haushi. Wannan labarin dai shi ma yana yamutsa zuwa shafukan sada zumuntan, inda al'umma da dama suke bayyana ra'ayinsu akai suna cewa ai dama ƙasar Spaniya ita ce ta cancanta ta lashe wannan gasar duba da bajintar da 'yan wasanninta suke yi. Su kuwa wasu cewa suke 'yan wasannin Ingila sun fi na Spain komai, amma jiyan da aka zane su, yayin da kuma wasu ke cewa dama Colombia ina za su iya da Argentina, sun nufa zakarin kofin duniya. Kaɗan kenan daga cikin labarukan da suke amsa zuwa shafukan sada zumunta a wannan makon. Husna Suleiman Ɗanladi, Baba Suda.
Duka-duka da haka shirin na Baba Suda na wannan rana ya kammala, a madadin dukkanin abokan aiki da suka taimaka shirin ya zo gare ku, musamman 'yan biyar sarakan zazu. Ibrahim Abdullahi Soron Ɗinki ne ya sanya min idanu, Muzammil Ibrahim ya kasai ne jagoran shirin. Adam Abubakar Indallahi ya tace kuma ya sada da ku, ni da na shirya na kuma gabatar, Maryam Ahmad Alim Manzo, nake cewa mu kasance lafiya.